مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. يومنا رانا ta uku a cikin tafsirinmu na watan Ramadan na shekara ta 1426 bayan hijirar mafificin halitta sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da shekara ta 2025 haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya insha Allah, da fatan Allah shi mana muwafaqa ila ma yuhibbu wa yarda bi karamihi wa mannih. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا يوحى إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Allahu akbar. To Allah subhanahu wataala yana cewa wa ma arsalna min qablika illa rijalan yuha ilaihim fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Kafirai kullum suna ƙalubalantar saƙon Allah subhanahu wata'ala saboda kafirci da kangara, sai su riƙa cewa wai ya aka Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama ba mala'ika ba, ba kaza ba, ba kaza ba. Allah subhanahu wata'ala ya ce su jahil, in su jahilai ne su tambayi duniya mana, su tambayi ma, in su jahilai ne su tambayi malamai. Wa ma arsalna min qablika min rasulin, ai ba mu taba aiko wani manzo ba gabaninka. Mun aiko ko manzanni da yawa, amma ba mu taba aiko wani manzo ba gabaninka illa rijalan, face mazaje ne muke aikowa, mutane ne kuma mazaje. Ba mu aiko mala'ika ko aljani ba, kuma ba mu taɓa aiko mace ba. Yuha ilaihim, su ne ake yi wahayi zuwa gare su su isar da saƙon Allah, ko kuma bisa wata ƙira'a illa rijalan nuhi ilaihim, wanda mafi yawa ita ke hannuwan mutane yanzu, illa rijalan nuhi ilaihim, face sai mazaje muke aikowa wanda muke yi musu wahayi su isar da saƙon da muka aiko su da shi. Ba mu taɓa aiko mala'ika ba ko wani wanda ba mutum ba, kuma mu taɓa aiko mace ba wanda ba namiji ba. Da wannan ne malamai suka kafa hujja cewa babu annabi mace, babu annabiya mace. Eh, amma dai akwai bayan Allah mata masu girma masu daraja wanda suka hau kujerar siddiqiyya, kamar irin sayyidatina Maryam, Allah na cewa wa ummuhu siddiqatun kana ya'kula ta'am, irin su sayyidatina Fatima alaiha salam, irin su sayyidatina Aisha radiyallahu anha, irin sayyidatina Khadija, irin su Asiya bintu Muzahim matar Fir'auna, to ire-iren su irin su uwar talikai Hawwa'u. To waɗannan duk suna da mata ne manya-manya masu babban matsayi wajen Allah, amma ba annabawa ba ne. Eh, walaysa wala nabiyyu qad untha yuzkaru, ba wani annabi mace da aka taba ambaton cewa annabi ya ce wance, irin su Hannatu mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam, wanda Allah ya ta mata wahayin na ilhama ga yadda za ta yi da Annabi Musa lokacin da aka haife shi, wa auhayna ila ummi Musa an ardihi fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin. Allah yana mata ilhama da wannan, amma ba annabiya bace, wali ya ce ta Allah siddiqiya. To saboda haka Malamai sun tabbatar da wannan nassin wannan aya, ba annabiya mace. Allah ya ce wa ma arsalna min qablika min rasul wa ma arsalna min qablika illa rijalan yuha ilaihim, ko kuma nuhi ilaihim, ko ana yi musu wahayi, ake yi musu wahayi, ko kuma muke yi musu wahayi, duk ɗaya ne dai ma'anar. Allah subhanahu wata'ala ya ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. To ku masu maganganun banza akan aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, in ku jahilai ne arna, to ku je ku tambayi ahla dhikr, ku tambayi malamai masana wanda suka san yadda abu yake. In kuntum la ta'lamun, in kun kasance ku ba ku sani ba, to ba jayayya za ku yi ba, ku tambayi wanda suka sani. An taɓa Allah ya taɓa aiko wani manzo ba mutum ba? Allah ya taɓa aiko wani manzo ba namiji ba? Da saboda haka wannan aya ta dunkushi Alƙur'ani, in yi magana shamila ce. Asali ana magana da waɗannan masu inkarin Alƙur'ani, ta amma yanzu kowa ma wannan aya da shi take. Duk abin da ka san baka sani ba, ka tambayi wanda ya sani, sai ka wadatu. Har kullum yana daga cikin wauta abin da mutum bai sani ba ya nuna ya sani sai ya yi magana a kan shi, ko abin da mutum bai sani ba ya nuna ya sani shi ma ya iya sai ya yi shi. To duk lokacin da kai abin da baka sani ba kace za ka yi magana kan shi, sai an ji shirme. Duk lokacin da abin da baka iya ba kace ka iya yi za ka yi, baka nemi mai koya ma ba, shirme za ka yi. Saboda haka duk abin da baka sani ba, to kakkai girman kai. Ba tawaya ba ne ga mutum a gan shi ya je yana neman ya san abin da bai sani ba, amma tawaya ne a gan shi yana aikata abin da ba daidai ba. To ya za ka yi kai maganin aikata ba daidai ba? Sai ka je ka tambayi wanda suka san daidai, sai su gaya maka yadda daidai take. In ka aikata sai a ga kayi daidai. Allah ya mana muwafaka. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Kuma wannan yana nuna falala da daraja da matsayi irin na masana malamai wanda suka sani. In an ce malamai a kowane fanni, in wajen addini ne, malaman addini suna da wannan darajar da wannan falalar da wannan fifikon, saboda duk abin da ake buƙata su za a tambaya. Hakanan in wajen al'amura na duniya ne, kowane ɓangare, kowane aiki, masanan shi suna da wannan darajar. Yanzu in mutum ya faɗi na an ce subhanallah, ga wani can ya faɗi yana ta haure-haure yana ƙyaƙƙyafta ido, kaga ba za ka kai shi wajen malam mai tafsiri ba ko? Ya wake da wannan matsayin, waye ahalar zikiri? Maza maza a nemi mota a ruga da shi gurin likita, shine ahalar zikirin abun kenan. Wato misali kenan. To kowane abu masanan shi su ne ahalar zikiri ɗin shi. Ko a wani abu, hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun, wanda suka sani suna daidai da wanda ba su sani ba? Ba zai yiwu ba. To don haka komai inda za a haƙura da wannan, komai a bar ma wanda suka san shi su yi shi in yi ne. Komai in magana ce kan wani abu, a bar ma wanda suka san abin su yi shi. Ko kai malami ne, ai ba malamin da zai ce ya san kowane fanni na ilimi, babu shi. To saboda haka iya fannonin da ka sani kai magana a kansu. In an zo fannin da baka sani ba, adalci shine kai shiru, a je wajen masu wannan fannin sai su yi bayani. Shine adalci. In ba haka ba ko to shirme za a yi. In ba da misali, wata rana Imamu Malik rahimahullah, ku dubi Imamu Malik malamin duniya, ɗaya daga cikin tabi'u, farko farkon tabi'u tabi'ina, wanda duniya ta yi shaida iliminsu da tsoron Allahnsu da komai nasu. Amma wata ran sai wani abu ya zo mai wanda bai da ilimi kan shi. Misali, sai Imam Malik ya yi mafarki. Da ya mafarki sai ya ga mala'ikan mutuwa a mafarkin. Suka yi ta hira da mala'ikan mutuwa, sai Imam Malik ya ce mala'ikan mutuwa, to mala'ika, wai ni yanzu kana ganin kwanaki na da ɗan saura ko kaɗan ne saura, da yawa ko kaɗan ne sauran? Mala'ikan mutuwa sai ya mai haka, ya dunkula ‘yan yatsun shi guda biyar, sai ya mai haka, ya nuna mai yatsu biyar.
Ba a ci gaba da magana ba, Imam Malik sai ya farka. To Imam Malik sai ya shiga tunani, ka san ita mutuwan nan ba kowa ba mai son ta ba. Imam sai ya shiga tunani, ah to mala'ika ya tambaye a sauran kwanakin shi ya mai haka, to me yake nihi? Shekara 5 ko kwana 5? To ko mai ma dai yake nihi ne? Imam Malik tun yana jujjuya abu shi kadai ya fara waiwayan na kusa da shi. Aka wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, aka ce ya ce kai kamar wannan fasalu ahlal zikir din kenan in kun ya ce a tahi wajen Muhammad ibn Sirin, zamani sun yi zamani da Imam Malik, Muhammad ibn Sirin shi kuma Allah ya hore mai ilimin fassarar mafarki. Kaga Imam Malik bai ce to ai shi tunda malami ne ya zai je tambayi wani malami ba, ai shi kuma ya sani ko ya ta kici kici sai ya je ya jawo ma kai shi abin da ba shi kenan ba, ya fassara abin ba a yadda yake ba. To da yake Allah bai ba sa shi cikin masu ilimin sanin fassarar mafarki ba, ya ce a je a tambayo man Ibn Sirin. Ya ka je aka tambayi Ibn Muhammad ibn Sirin, akar makallahu Imam ya ce a tambaye ka me ya faru? Imam ya yi mafarki da mala'ikan mutuwa ya tambaye a sauran kwanaki shi ya ɗaga mai ‘yan yatsu 5 yana mai. To shine ake tambaya to me yake ni shekara 5 ko wata 5 ko kwana 5? Muhammad ibn Sirin da yake ahlul zikiri ne na fassara mafarki kawai sai ya dariya. Ya ce Allah ya gafarta ma Imam, ai duk ba haka mala'ika ke nufi ba. Eh, duk ba haka yake nufi ba. Ya ce ai abin da yake nufi wannan tambayar taka tana daga cikin abubuwa guda 5 wanda ba wanda ya san su sai Allah. Kaga inna Allah indahu ilmu sa'a ko wa yunzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Yace to ai waɗannan su ne guda 5, su ne wa inda mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa. To kaga sai Imamu ya numfasa ya ji daɗin bacci ba sanin ranar mutuwa. Ka sai yana daga cikin ni'ima da Allah ya ma mutum ya ɓoye mai ranar da zai mutu bai sani ba. Yanzu da mutum zai sani a ce lallai Allah ya kai mu wata al-Muharram 10 ga Muharram zaka mutu, ka tabbata kuma haka ne. To ai kafin Muharram din albuwa duk sun dame. Allah ya kiyaye mu. Sai mai imanin gaske ne zai zama bai girgiza ba. Amma da Allah ya ɓoye ma baka san ranar da zaka mutu ba, in ma ciwo ne ya zo sai dai ai ta zace zace. To ma'ana dai abin da nake so a fahimta, kun ga fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Imam Malik bai lura ɗauka shi malamin kowa ba ne, ya san komai ya iya komai. Da ya ga matsala ta tare mai gaba sai je a tambayi masaninta, kuma ana tambayan masaninta sai aka samu warwara. To mu ma haka ya kamata mu riƙa yi, ko mun malintakka ba kawai abin da baka sani ba sai ka ce ba kyau, abin da baka gane ba sai ka ce wannan bid'a ne, abin da baka sani ba sai ka ce wannan ba shi a musulunci, ko ka ce wannan ba sunna ba ne, ko wannan shirka ne, ko duk dai ga yanan dai malamai na bargada balla iri-iri. To abin da baka gane ba, in ba fannin ka ba ne, baka san wannan fannin ba, yi haƙuri. In an zo ma tambaya ka ce a je a tambayi wanda suka san ɓangaren, shikenan. Ko kuma ka ce a yi haƙuri za ka yi bincike, in ba ka so a ce baka sani ba, sai ka lulluɓa kanka ka tai wajen wanda ya sani ya yi ma bayani, sai ka zo kai bayani, kai ma ka zama malami kenan. Amma kai bayani kan abin da baka sani ba, to matsala za ka haifar, wanda shine matsalar da ke ta faruwa cikin al'ummarmu yanzu. In an ce ga malami, to komai ya sani, duk matsalar da zo ta tarbi gaban shi faɗi zai yi, zai faɗi iya zaton shi ko iya fahimtar shi kawai, ba zai tsaya ya ma yi bincike ya tabbatar ya abin yake ba. To Allah ya kiyaye mu. To Allah subhanahu wataala dai ya ce abin da ba a sani ba a tambayi wanda suka sani. Allah ya ba mu iko, Allah ya sanar da mu kuma abin da ba mu sani ba ya ba mu ikon tambayar wanda suka sani. Imam Malik rahimahullahu shi da kanshi akan zo mai tambayoyi da yawa daga ƙasashe daban-daban kan al'amura na addini. In aka zo mai da kamar tambaya 10, wani lokaci sai ya amsa 4, sauran 6 sai ya ce waɗannan ku ce musu ban sani ba.
Imam Malik in dai an rubuta tambayoyi rututu bai cewa duk ya ba da amsa. In ka kamar 10, in ya yi ƙoƙari ya ba da huɗu ko biyar, sauran ya ce ban sani ba. To kai waye da ba za a yi ma tambaya ka ce wannan ban sani ba? To kakka ce baka sanin ba, ka ce a bari ka yi bincike. Ko a je a yi ta bincike, in ka binciko ka faɗi. Amma baka sani ba kuma ka ce haka ne. In baka gane ba ka ce ba addini ba ne. Haba malam, ka zalunci kanka, ka zalunci al'umma. Allah ya kiyaye mu. Je malam.
بالبينات والزبر. وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ya ce waɗannan manzanni da muke aiko su, muke yi musu wahayi su isar da saƙo, da me muke aiko su? Bil bayyinati waz zubur. Muna aiko su da hujjoji na gaskiya, wa zubur, kuma muka ba su littattafai su zo da su, kamar yadda muka ba da Zabura, Attaura, Injila da sauran littattafan da muka saukar. Mukan aiko su da hujjoji na gaskiya da mu'jizu kuma da littattafai. Wa anzala ilayka dhikra, haka nan kuma kai ya Rasulullahi mun saukan maka da wannan Alqur'ani. Azzikir yana daga cikin sunayen Alqur'ani. Saboda haka wani malami ya ce to an ce fasalu ahla dhikri, to ku tambayi masanan Alqur'ani mana, dan komai na cikin Alqur'ani. Ku tambayi ma'abuta zikir, saboda Alqur'ani ana ce mai zikir. Allah ce wa anzalna ilayka dhikra, mun sauka maka da wannan Alqur'ani ne litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, dan ka bayyana ma mutane abin da aka saukan masu. In ka bayyana musu kuma wala'allahum yatafakkarun, domin kuma su je su yi ta tunani suna gane abin da kai musu bayani akai. Saboda haka Allah ya saukan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam Alqur'ani ne dan a karanta, alhamdulillah karanta shi ibada ne, dan kuma a yi bayani, a fassara shi, kuma a yi mutane bayanin abin da mai Allah ya ce, kuma shine babban saƙon da ke cikin Alƙur'ani. Domin in an ce kowa ya iya karanta Alƙur'ani amma ba wanda ya iya fassara abin da ke cikin shi, to kaman ma ba a san Ƙur'anin ba kenan, inda ba a san me Allah ya ce a yi, me Allah ya ce a bari ba. Saboda haka mun sauka muka da Alƙur'ani don a karanta kuma a fahimce shi, kuma a kai ma mutane bayanin abin da muka saukan musu, don kuma su je su yi ta tunani. Saboda haka muna cikin wani ɗan dambarwa yanzu a wannan ƙasa. Ka san shi addinin Musulunci kullum wuta ake kunno mai. In an kunno ta gabas an yayyafa ruwa, sai a kunno ta yamma. In an kashe nan sai a dawo ta arewa ko ta gabas. Saboda haka yanzu wasu bayan Allah na nan musulmi suna ta kiran a ba komai, duk wani bayani, wani hadisi ko wani abu duk a ƙyale shi, Alƙur'anin dai tsallan shi kawai. To alhamdulillah, Alƙur'ani shine tushe, shine komai kuma. To amma Allah ya ce annabi ya bayyana ma mutane. Lalle kuma annabi ya bayyana, ba abin da ya ɓoye ko? To idan yanzu ka ce duk a kyala wani hadisi, a kyala komai, to Allah ya ce annabi ya yi ma mutane bayanin Alƙur'ani. To ina bayanin da annabi ya yi? Ina bayanan da annabi ya yi na Alƙur'ani? Kai ma fa yanzu in ka zo aka ja ma aya, fassarawa za ka kuma kai ta bayanai. Wannan aya kaza kaza tana nihin kaza kaza, ko? To kana nihin yanzu kai ne za ka yi bayanin Alƙur'ani amma annabi bai yi ba? Ko kuwa? In tafsiri ka ɗauko Jalalaini, fahimta wani malami ce da ya fassara Alƙur'ani. In ka ɗauko kowane tafsiri a duniya ka ɗauko, fahimta malamai ne da tun daga sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'in, wanda suka yi ta fassara ayoyi tun daga sahabbai bisa yadda aka jiyo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da fahimtar su aka fahimci Alƙur'ani, aka yi bayani akan shi. To ina wanda shi manzon Allah, duk abu da ke faruwa gaban manzon Allah, ina hukunce hukuncen da manzon Allah ya aiwatar, ina nasihohin da manzon Allah ya yi, ina jan kunnen da manzon Allah ya yi, duk ina suke?
Duk suna nan a rubuce ba, ba su ne hadisan manzon Allah ba? To a ce duk wani abu an watsar da shi, ai duk wani abu yana duk wani abu alqur'ani ne yana taimaka ma alqur'ani ne. Ai ba hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ko fannonin nan na ilimi wasu duk daga baya aka kirkire su, amma an kirkiri kowane ilimi dan ya inga dan ya zama dan sanda ko soja na alqur'ani. Misali, ka ɗauka ilimin nahau, da ba shi a ware a rubuce ba, a rubuta shi ba. Amma su wanda aka saukan ma alqur'ani ai larabawa ne, ina ruwansu da ka'ida wani nahawu? Su larabawa ne, duk sanda za su yi magana daidai za su faɗe ta, duk sanda za su karanta alqur'ani daidai za su karanta. Saboda haka ma sanda ake saukan ma annabi sallallahu alaihi wasallam da alqur'ani, suna zuwa su rubuce ko a jikin fata ko a jikin kashi ko wani icen dabino a gyara a rubuta a jiki. Irin wannan rubutun nasu kawai goron baƙaƙen ne, ba ‘ya'ya, ba wasali, ba aya, ba magana waƙafi, ba kamai. Sun dai rubuta yadda za su gane abinsu kawai. Haka haka sahabbai dai suka rubuta alƙur'ani. Amma me yasa wannan ƙur'ani da muke karanta, in ka ce ma ƙur'anin kawai yadda manzo Allah ya karantar da shi, ai manzo Allah bai karantar da ƙur'ani a rubuce ba, sahabbai suka riƙa rubuta. Kuma su yadda suka rubuta duk waɗannan abubuwan da muke karanta da su ba su ba wasali, ba ‘ya'ya, ba komai. Duk daga baya, bayan wucewar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, aka yi mata a haɗa ƙur'anin guri ɗaya tukunna, aka haɗa shi guri ɗaya. Sannan tahiya ta tafi, aka yi tunanin to ai mai ‘ya'ya, wasali, wane ne, wane ne, wane ne, saboda me? Saboda waɗanda ba larabawa ba duk ga mu nan muna ta shigowa, don ƙur'anin na duniya ne baki ɗaya. In an ƙyale wani zai zo ya ta ɓatawa, kamar yadda aka fara ɓatawa kafin a ɗauki mataki. Aka zo aka ji kuma a hakan kuma wasu na ta ɓata wasu sila. Ba zan tsawaita bayani kan nan ba, akwai dogayen bayani wanda sai su cinye mana karatu. Amma aka ji suna ta karatu wanda ba larabawa suna ɓata, da ka ɓata shi karatun Qur'ani, da ka ɓata wasali ka ɓata ma'ana, sai ta ɓata ma'ana. To al zamanin Sayyidina Ali rahimahu radiyallahu anhu wa karrama wajhahu, yasa ɗalibin shi Abul Aswad ad-Du'li ya ce to kaje, tunda haka na faruwa, ka fidda musu ka'idojin, ka rubuta musu ka'idojin larabci yadda za a fahimce su a daina bata alqur'ani. Kamar misalin ka je ka rubuta su duk inda kaga fa'ili dai marfu'i ne, maf'uli mansubi ne, mudafun ilaihi majrurun ne, ka je ka ci gaba da haka haka. Sayyidina Ali ya dan bashi guideline ake cewa, Abul Aswad wanda ad-Du'li ya je ya tafi da ka'idojin nahwu. Me yasa aka fi da ilimin nahwu? Dan a tsare martaba alqur'ani kada a bata shi. To haka duk sauran ilimomi, alqur'ani komai na cikin shi. To amma sai a tace masanan abun su gyara dan ka fahimci na alqur'ani. Saboda haka ba wani littafi na addini ko wani littafi na hadisan manzo Allah zaka ce wai waje ne ba qur'ani ba ne. A duk suna yi ma alqur'ani aiki ne, amma rashin fahimta ne. Ba mu ce abin gaba, rashin fahimta ne. In mutum ya samu rashin fahimta sai a ce Allah ya fahimtar da shi. Eh, masu cewa a komai a watsar da shi sai alqur'ani, alqur'ani shine tushe, amma duk wannan abun da suke cewa a watsa, ai alqur'ani suke ma aiki. Yawa, sai dai kamar yadda ya tabbata in hadisai ne, in an samu wani wanda aka ga ya saba ma ayan alqur'ani kuma an kasa yadda za a haɗa su su tafi daidai, sai wannan sai a aje shi waje ɗaya. Ba za a ce a bar magana aya a bi wani hadisi ba, kamar yadda wasu suka dinga cece kuce kwanaki, ga hadisi ƙarara ya saba ma aya alƙur'ani, amma suka nace dai su ce ma wai aya ba haka take nihi ba, shi hadisin dai shine gaskiya. Kaga wannan babban kuskure ne, saboda suna kin annabi, suna so dole sai an ce wai iyayen annabi na wuta. Ba a ce iyayen kowa na wuta ba sai iyayen annabi. Saboda wannan kowa ya rawaito hadisin ka gaskata shi, ka gani? To saboda haka akwai hadisan da ake ganin Suna da matsala, ba su yi daidai da ayoyin Alkur'ani ba, wannan sai a aje su waje ɗaya. To Allah ya gyara imanin mu, ya ba mu fahimta. Saboda haka muna kira ga al'umma su fahimci haka. Hadisan da ake cewa a watsar da littattafan addini, to ba haka ba, daidai ne a watsar da su ba, a rungume su, da Alƙur'anin suke ma aiki. Yauwa, su ko masu da'awar ai haka ɗin, mu kiran mu zuwa gare su, bari musu kira irin wanda na ji Farfesa Makare musu, abin ya burge ni ƙwarai da gaske. Wani an mai tambaya wai ya wasu mutane sun ce a bar komai sai Alkur'ani, ko muna tare ya kamata mai musu? Ya ce to abin da za mu gaya musu, su koma dai cikin Alkur'anin su ƙara bincike, shi Alkur'anin shi zai gaya musu su je su nemo hadisan Annabi. Ai tunda dai sun yarda da Alkur'anin ko, ai magana ta yi kyau. To su koma cikin Alkur'anin su ƙara bincike, su roƙi Allah ya faɗaɗa fahimtar su, shi Alkur'anin shi zai gaya musu su je su nemo hadisan, su nemo malamai su yi musu bayani. Allah ya sa mu dace. To muna kira gare su su je ka wanda suka ce abu komai a kama Alkur'ani, su je ƙara bincika Alkur'ani da kyau, kuma su riƙa haɗa da addu'a, Allah zai fahimtar da su cewa su je su nemo hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sa mu dace. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Duk lokacin da kace fa a bar hadisan manzo Allah, Alqur'ani kawai, to in ka ja aya kai naka bayanin zaka yi. Yanzu ka ce a anshi naka bayanin da kake ma Alqur'ani, amma kana nihi kenan Annabi bai wani bayani ba, aya kawai ya kawo shi kenan, kowa ya fahimce ta yadda ya ga dama. Haka ake nihi kenan ko? Kaga kuma ba haka ba ne. Allah ya kiyaye mu. Je malam.
أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ya ce shin su kafiran nan da suke ƙaryata manzanninmu, suke ƙaryata ayoyinmu, afa amina alladhina makaru sayyi'ati an yakhsifa Allah bihim al-ardha, yanzu waɗanda suke ta ƙulla makirci na aikata miyagun ayyuka, su cutar da manzan Allah, su cutar da addinin Allah, su kangare mu ayoyin Allah, yanzu sun amince an ya khasifa Allah bihim al-ardha, Allah ya nutsar da ƙasa da su kamar yadda ya makaruna. Sun amince haka ba za ta faru ba, shi yasa suke ta ƙaryata manzannin Allah, suke ta ƙaryata ayoyin Allah. Aw ya'tihum al-azabu baghtatan min haythu la yashurun, aw ya'tihum al-azabu min haythu la yashurun, ko kuma sun amince da cewa azaban nan ta zo musu ta inda ba su sani ba. Sun amince azaba ba za ta zo musu ba koyaushe ta inda ba su sani ba, shi yasa suke yin abin da suka ga dama, su ƙaryata manzanni, su ƙaryata ayoyin Allah, su yi maganar da suka ga dama, ba su san cewa komai na iya faruwa ba. Na'am.
أو يأخذهم في تقلبهم فما هم بمعجزين.
Aw ya'khudhahum fi taqallubihim fama hum bimu'jizin, ko kuma sun amince Allah ya kama su da azabar fi taqallubihim, a cikin kaiwa da komowarsu, suna hada hadarsu ta duniya, wannan ya tai kasuwa, wannan ya tai ofis, wannan ya tai gona, wannan yana walwalashi, kawai kwaɗam Allah ya sauka musu da azaba. Sun amince da haka ne suke yin abin da suke yi, alhali kuma wa mahum bi mu'jizin, ba za su iya tsere ma Allah su gaji yadda shi ya kasa kama su ba. Sun amince haka ba za ta faru ba, shi yasa suke yin abin da suka ga dama. Na'am.
أو يأخذهم على تخوف فإن ربكم لرؤوف رحيم.
Aw ya'khudhum ala takhawufin, ko kuma Allah ya kama su da azaba ala takhawufin, a bisa lokacin da suke jin tsoro, suna ɗarɗar ko azabar za ta zo ko ba za ta zo ba. Allah ya sako musu da azaba kwatsam, suna cikin tsoron afkuwarta, ya afko musu da ita, ma'ana ko ya afko musu da ita cikin ba tsammani, ko kuma ya afko musu da ita cikin suna tsammanin ta zo, suna cikin jin tsoro, shine ala takhawufin. Duk sun amince da hakan ba za ta faru ba, shi yasa suke yi, ba su san komai na iya faruwa ba. Ka fa inna rabbakum la ra'ufur rahim, lalle ubangijin ku dai la ra'ufun mai jin kai ne, rahimun mai tausayi ne, Ubangiji mai tausayi ne. Ka gani?
A saba mai, a kafirce mai, a saba mai, ya ce a yi, a ƙi, ya ce a bari, a ƙi bari. Amma kuma duk da haka ya ba da rai, ya ba da lahiya, ya ba da numfashi, ya ba da ruwa, ya ba da iska, ya ba da kuɗi, ya ba da abinci, ya ba da komai, bai daina badawa ba. In ba Allah ba, ke iya wannan? Ka gwada ka ga wani wanda kake ƙarƙashin shi, ba shi ke baka rayuwa ba, ba shi ke baka numfashi ba, ba komai naka a hannun shi yake ba, hannun Allah yake, amma yana ɗan taimaka ma da wasu ‘yan abubuwa. Rannan ku saba, ya ce yana son wani abu, ka ce ba a yi. Kana wani abu da bai so, ya ce ka bari, ka ce ba a bari. Kaga gobe in ya ci gaba da yi ma abin da yake maka. Ba sai ce an ɓata ba, daga yau ban ƙara ma wani komai, tun da dai abin da nake so ba shi yake so ba. Ko ɗa ne da uba kuwa, ka ce a yi yaƙi, ka ce a yi yaƙi, ka ce a bari yaƙi bari, ka ce a bari yaƙi, ba sai a raba gari ba. To Allah fa ana mai abin da ya fi haka. Ya ce shi kaɗai ne ma, ya tabbata shi kaɗai ne, amma wasu sun ce ƙarya ne, da yawa ne. Kaga alloli ne da yawa. Wasu sun ce a'a uku ne, wasu sun ce a'a biyu ne. Ya ce bai da ɗa, bai da mata, wasu sun ce a'a ƙarya ne, lalle lalle yana da ɗa. Ka gani? Ya ce a imani da shi, kai wasu ma sun ce ƙarya ne, ba shi ma. Amma kuma dama shi ya halicce su, yana bai daina raya su ba, bai daina ba su numfashi ba, bai daina ba su ruwa ba, bai daina ba su iska ba, bai daina ba su lahiya ba, bai daina ba su dama su walwalarsu a duniya yadda suke so ba. Ka he ta ƙara ma musu dukiya ko ta ƙara ma musu mulki, amma kuma abin da yake so sun ce ba a yi, abin da ya hana sun ce ba a bari, amma kuma yana ta ƙyaƙyale su, yi musu talala suna ta yi. To shine fa inna rabbakum la ra'ufur rahim. Lalle Ubangiji ku mai jin kai ne, mai tausayi ne. In ba mai jin kai mai tausayi ba, wa zai iya wannan? Ko ɗanka ne da ka haifa ya bijire ma, ba watsar da shi kake ba? Ka gani? To Allah subhanahu wataala yadda yake tausayin bayan shi, yake son bayan shi fiye da yadda uwa ke son ɗanta, fiye da yadda uba ke son ‘ya'yan shi. Illa dai shi bawa ne, in ya zama lalatacce kuma sai ya ta lalata shi. To amma fa akwai ranar ƙin dillanci. In Allah ya ce a yi kaƙi, ya ce a bari kaƙi bari, bai kuma daina baka shatar ta arzikin da yake maka a rayuwarka ba, to duk yi ka gama. Inna rabbaka labil mirsad. Ubangijinka na nan a madakata yana jiran ka je ka samai, zaka koma gare shi. Shi yasa Allah shi bai sauri, bai garaje. In ya ga dama ya dan kama ka da laifinka, in ya ga dama ya ƙyale ka kai tayi duk ayi a gama dai, wa ilaihi turja'un, wajen Allah za a koma. Ba ka da inda zaka ko ka ce ba Allah da in ka ba inda zaka koma he wajen shi. In ka ce ma ba shi kaɗai ba ne, ba inda zaka koma he wajen shi. In ya ce kai ka ki, gun shi dai zaka koma. In ya ce ka bari ka ki bari, gun shi dai zaka koma. Kuma shi zai yi hukunci, kuma shi zai kai ka inda ya dace da kai. Ka gani? Saboda haka a ji tsoron Allah. Allah na son mu, yana tausan mu, yana jin kanmu. Komai yana mana a duniya, ko bai damu da kafircin mu ko saɓon mu ba. To mu kuma mu kiyaye, mu ji tsoron Allah, mu gazgata shi, mu aikata abin da ya ce, mu nisanci abin da ya hana, don in mun je mun koma wajen shi mu samu irin abin da muke so, kar mu ga abin da ba shi muke son gani ba. Allah ya kiyaye mu. Fa inna rabbakum la ra'ufur rahim. Lalle Allah ra'ufun ne, rahimun ne. Wannan abin da muka faɗi ba mai iya yin shi in ba Allah ba. Na'am.
أولم يروا إلى ما خلق الله من
Shay'in yatafayyu.
أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمائل
Sujjadan lillahi wa hum dakhirun. Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ce su, Allah ya ce su bauta mai sun ki, su sujada sun ki, su ruku'u sun ki, sun ce su ba haka za su yi ba. Gashi Allah ya ba su hankali da tunani da ƙwaƙwalwa da komai. To awalam yarau ila ma khalaqa Allahu min shay'in, Ba su yin duba ne zuwa ga abin da Allah ya halitta, min shay'in, na wani abu, ko ma menene su kalle shi, ko me za su ga cewa ya tafayya'u zilaluhu anil yamini wash shama'ili sujjadan lillahi. Za su ga kowane abu inuwar shi, ya tafayya'u zilaluhu, inuwar shi tana karkatawa, anil yamini wani lokaci ta yi dama, wash shama'ili wani lokaci ta yi hagu, sujjadan lillahi, suna masu kaskantar da kai, suna sujada ga Allah, wa hum dakhirun, suna kaskantattu, ba su ma Allah girman kai, ba su ganin dukkan halittu ba su yi ma Allah girman kai, amma su masu hankali suna yi ma Allah girman kai. Duk ga bishiya can yanzu, da fitowar rana inuwar tana gabas na yamma, tana tahiya, tana tahiya, tana nokewa, sai kaga ta dawo tsakiya, in an jima can sai kaga ta koma gabas. Shine ya tafi zalo al-yamin wa shimal. Kowa ma, ko kai ma inuwar ka haka take. Wa ke karkata ta tai haka? To saboda haka shi Allah ya zama wajibi kai mai hankali ka tsaya kai mai biyayya. Komai ma ne mai biyayya, in ba ɗan adam ke da kangara ba. Da ɗan adam da shaiɗanun aljanu su ne masu kangara, amma komai ne ma Allah biyayya. Amma shi ma ɗan adam ɗin yana biyayyar ta karhan ɗin ai. Komai na biyayya ga Allah dole ne kawai, har kafirin ma, abin da wasu suka kasa ganewa. Ko kahirai dole suna biyayya ga Allah. Allah ya ce ɗau'an wa karhan ne ai ko? Wasu na yi ɗau'an, wasu na yi karhan. Ah, to bari ka ga misalin abin da ake ne. Allah ya ce kai sallah, ka ki ko kai kafiri ko? To sai Allah ya jefa ma yunwa, ya ce je ka nemi abinci. Za ka ƙi? Wa ya sa ma yunwa? To ka ce ka nemi abinci, ka ce ba ka zuwa, zai yiwu? Sai ka samu abincin ka ci ka ƙoshi ka sha ruwa, sai ya burkuta cikinka lokaci abin da ka ci yana son ya fito. Sai Allah ya ce tahi ka zidda. Sai ka ce ba ka zuwa? Eh? Sai ya ɗora ma ciwon kai, ka cire mu gani. Allah ya ɗora ma ciwon kai. In dai gaske ne kai ka isa ka gangare ma Allah, Allah ya ɗora ma ciwon kai, to cire ka ce ba a ya kai na zai yi ciwo, ban yadda ba, ban yi. Ko wata rashin lahiya Allah ya ɗora ma ka ce ba a yin rashin lahiya. Ka isa? Ka isa? Dole kai ma Allah biyayya karhan. Dole kai ta buganan buganan neman magani Ingila, Amerika, wa ko mun kahircin ko kai ne Fir'auna. Da saboda haka wannan misali ne, duk halitta su ne ma Allah biyayya ɗau'an, akwai masu yi ɗau'an, Allah ya ce a yi an yi, ya ce a bari an bari, to wannan suke da lada, su ne masu imani. Amma masu yi karhan, in masu hankali ne kafirai, to su karhan suke yi, ba su da ladan komai, sunansu kafirai. Amma kuma dole suna kaskantar da kai ga Allah. In sun ki kaskantar da kai ta wajen ibada ga Allah, to sa kaskantar da kai wajen sun ji yunwa su nemi abinci, sa kaskantar da kai wajen sun ji kishi su nemi ruwa, sa kaskantar da kai wajen in Allah ya ɗora musu lahiya ba su iya cewa ba su yi, dole su yi rashin lahiya, kuma dole su nemi magani, kuma sai sadda Allah ya ga dama ya ba su lahiya. Saboda haka walillahi yazidu man fis samawati wal ardi ɗau'an wa karhan wa zilaluhum bil guduwi wal asali. Haka can wata aya tace ko? Eh, waɗanda duk wanda ke sama da ƙasa duka suna yin sujada ga Allah, tilas ko bisa soyayya. Inuwoyinsu ma suna da'a ga Allah sahe da yamma, su koma su tahi yamma su dawo gabas, duk da'a ce ga Allah. Don ma'ana da'a haka Allah ya shirya, kuma dole haka za a yi, ba wanda ya isa. Yanzu ka isa in ka fita nan rana ta hito inuwa ka ta yamma ka ce kai baka isa inuwa ka baka yadda inuwa ka ta yamma ba, kai inuwa koma gabas. Ka isa? To yi mu gani. Ka gani? To ashe da Allah ya ce ai sallan ma aka ƙi kyalewa ya. Da Allah ya ce ai imanin aka ƙi, a'a bari ya. Da abin da ya ce a bari aka ƙi bari kyalewa yayi. Allah ya kiyaye mu, Allah ya ƙara mana imani. Da saboda haka awalam yarau Ko awalam yarau Awal ila ma khalaqa Allah min shay'in yatafayyu zilaluhu an yamin wa shama'il sujjadan lillahi wa hum dakhirun. To in sun ki yin biyayya ga Allah, ba su ganin sauran abubuwan duk da Allah ya halitta a sama da ƙasa, inuwoyinsu suna karkata, wani lokaci su yi dama, wani lokaci su yi hagu, ko su yi gabas ko su yi yamma, suna masu sujada ga Allah, suna ɗa'a ga Allah, suna ƙasƙantattu, amma su zo su kangare su ce ba za su yi ma Allah ɗa'a ba. Na'am.
ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون.
Yakhafuna rabbahum.
يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون.
Allahu akbar. To Allah subhanahu wataala ya ce walillahi yazidu ma fis samawati wa ma fil ardi min dabba. Duk dai magana ce. Ma fis samawati wa ma fil ardi min dabba, duk abin da ke sama da wanda ke ƙasa na wata dabba. Ba shi ce dabba, duk wani abu mai taka ƙasa sunan shi dabba a nan gurin. Babba daga cikin dabbobin ɗan adam da sauran masu taka ƙasa, to dukkansu yasjudu lillahi, suna yin sujada ga Allah. Walillahi yasjudu, duk ga Allah suke yin sujada. Illa akwai masu kai ma yadda ne bayani, akwai masu yi ɗau'an, akwai masu yi karha. Ka gani? Wal mala'ika, amma su mala'ikun Allah wa hum la yastakbirun, su ba sa girma kai. Cikin mala'iku ba kafirai, cikin mala'iku ba masu saban Allah. Su la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wannan samfur ne Allah ya ba mu dan ya nuna cewa in so yake a tabiyayya gare shi ba a saba mai, sai ya yi mu haka. Ba yayi mala'iku ba, su mala'iku ba sa saban Allah sam sam, ba sa saba ma Allah. Abinda Allah ya ce a yi shi suke yi, wanda bai so a yi ba su yi. To da Allah ya ga dama mu ma sai ya yi mu haka. To mu ma din Allah, mu sai Allah ya yi mu kala biyu, wasu su yi ɗau'an kaman mala'iku ɗin, wasu kuma sai dai karhan ɗin, dole za su yi ma Allah ɗa'a, Allah ɗin ɗa'a. Amma ta wani waje kuma sai su ga cewa kamar sun kangare ma Allah, ba su san Allah ƙyale su yayi ba. Tunda ya ce ma fi samawati wa ma fil ardi, ko walillahi ya ce ma fi samawati wa ma fil ardi min dabba. Da wani kuma ya ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, ba wani abu a duniya na halitta face ne ma Allah tasbih. Ka gani? Walakin la tafqahuna tasbih, amma ba kwa gane yadda abubuwa suke ma Allah tasbihi. Ice ne, kara ne, dabba ce, ruwa ne, wuta ce, dutse ne, duk suna tasbihi ga Allah, amma ba ka iya gane yadda suke mata Allah tasbihi din. Tsuntsaye ne, dabbobi, duk ambatan Allah suke yi. Da Allah ya so Annabi Dawuda ba sai Allah ya sanar da shi mantiqat tsairi ba, duk abin da tsuntsu ya ce ya san abin da ya ce. Duk inda wani tsuntsu ya ƙur ko fififi, Annabi Dawuda ya san, Annabi Suleiman ya san abin da ya ce. To balle kuma shakundin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi magana da abubuwa da yawa. Ko wani abu na magana da harshen da Allah ya so ya magana, yana ambatan Allah, amma baka iya sani. In Allah ya ga dama ya sanar da kai ka sani. Manzo Allah ya magana da dutse, ya magana da kura, ya magana da itaciya, ya magana da damo, ko ga can muka ji Annabi Sulaiman na magana da tururuwa. To wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, ko wani abu yana tasbihi da gode ma Allah, amma ba kwa iya gane ta ina, ta yaya. Allah ya san yadda suke yi, sai kuma yana iya sanar da wanda ya so. Kai malam, abin da mutum bai sani ba ya haƙuri, ya ban ma wanda suka sani. Allah mun gode maka. Walillahi ma fi samawati walillahi yasjudu ma fi samawati wa fil ardi min dabba wal mala'ikatu, su ko mala'iku wa hum la yastakbiru, su ba sa girman kai, su falle ɗaya ne. To amma fa duk da haka dan adam in ya samu kamala to ya yi mala'ika kuma. Dan adam in ya samu kamala ya tsaya ya bi Allah kuma ya yi mala'ika. Eh, Ai kaga yadda malamai suka tsara martaba martaba mafificin halitta duka. In dai mutum musulmi ne na gaskiya, ba sai an tambaye shi ba, sai ya yi tambaya ba, shine sayyidul wujudi, shugaban halitta Allah, shugaban kowa da komai na Allah, babban bawa na Allah. In dai kai bawan Allah ne, to koma baya ga babban bawa na Allah ne, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To daga shi ba sai a ce mai lamba ta biyu Annabi Ibrahim alaihi salam, lamba ta uku Annabi Musa alaihi salam, lamba ta huɗu annabi, wasu ce Annabi Isa sannan Annabi Nuhu, wasu ce Annabi Nuhu sannan Annabi Isa. To tsakanin Annabi Nuhu da Annabi Isa dai akwai wani na da lamba ta huɗu, wani yana da ta biyar. To sa daga nan sai sauran manzanni, duk manzanni suna biye da waɗannan kujerarsu guda. Daga nan sai annabawa wanda su ba manzanni ba, su kuma kujerarsu guda. Kowa da irin matsayin shi gurin Allah. To daga nan malamai suka ce to daga nan fa to sai mala'ika Jibrilu yana ƙarƙashin madaraja, tana ƙarƙashin annabawa waɗanda ba manzanni ba. To ya ka gani? ‘Yan annabawa nan dukansu ‘yan adam ne, amma sun samu kamalar da Allah ya ba su, Jibrilu ma na ƙarƙashin su. To kai ma ka dage, in ka samu ka bi Allah da kyau ka samu kamala, wani duk ɗan ƙaramin mala'ika ka gama da shi. Eh, ban cewa da kowa da ba. Ai mala'ikun na nan, ba duk Allah ya mai da su hadiman mu ba, yanzu duk suna nan tare da mu suna ta mana hidima. Saboda haka Allah ya tsara su, haka za su yi su ba sa kaucewa. Kuma suna taimaka mana mu tsaya tsayin daka ɗin dan kan mu kauce. Allah ka tabbatar da mu kada mu kauce. To mu je mala ya khafuna rabbahum min fawqihim, su mala'iku suna jin tsoron ubangijin su min fawqihim, wanda yake shine sama da su, ma'ana shine ubangijin su kenan. Ka gani? Wannan yana daga cikin mutashabih na Alqur'ani. Eh, suna jin tsoron ubangijin su min fawqihim, daga saman su. Wa hum la yastakbirun ko? Eh? Wa yaf'aluna ma yumarun. Suna aikata duk abin da aka hore su da shi, duk abin da Allah ya hore su da shi su shi suke yi, ba sa sabawa. Suna jin tsoron ubangijin su min fawqihim, ta saman su. To wasu sai su ce to kaji ba an ba min fawqihim, ba Allah na saman su ba kenan. Ayya, ba haka malaman gaskiya suke faɗi ba. Eh, Allah dai shine ubangijin su, amma ana ce ma Allah fauka, yana sama sama, yana sama, yana sama, dan hankali ya samu makama. Amma Allah ai bai da mahalli. Ai Allah bai da wani guri, saboda Allah ya fi ƙarfin ka iyakance shi. In ka je to Allah na sama, to ba shi a ƙasa kenan ko? To kai mai mahalli kenan, kai mai mahalli kenan. Kuma ita saman ba Allah ya ce khalaqallahu samawati wal arda ba? Allah ya halicci sama, ya halicci ƙasa ko? To kuma shi kan ya halicci sama da ƙasan ba yana nan ba? To in yanzu ka ce sama yake, to kan ya halicci saman kuma yana ina? To saboda haka Allah ya fi ƙarfin kai mai mahalli. Amma in aya ta zo a fassara ta yadda ta zo, sanin ya abin yake sai Allah. Suna jin tsoron dai ubangijin su min fawqihim, wanda shine ubangijin su mai rinjaye a kansu, kuma suna aikata duk abin da aka hore su da shi. Yau Allah ya mana muwafaka. Mu je malam.
وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد فإياي فارهبون.
Allahu akbar. Wa qala Allah la tattakhidhu ilahayn ithnayn. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, yayi umarni ga dukkan bayan shi cewa la tattakhidhu ilahayn ithnayn, kada ku riki abubuwan bauta guda biyu. Shi abun bauta guda ɗaya ne, kar ku riki biyu. Banda Allah kakka hada da kowa. Wahdahu ne la sharika lahu. Inna ma huwa ilahun wahid. Kawai fa shi Allah abun bautawa ne guda ɗaya, ba ya da na biyu. Duk wanda ya ce ga na biyu to ya ɓata. Na biyun nan aikin banza ne, Allah ne ya halicce shi. Fa iyaya farhabu. Allah ce ni kadai ku ji tsoro na, ni kadai, ni kadai za ku ji tsoro, kar ku hada da kowa. Eh, Ni kadai za ku ji tsoro, kar ku haɗa da kowa, dan ni kadai ne abun bauta, ni kadai ke iya yin azaba, ni kadai ke iya yin rahama. Saboda haka ku watsar da kowa, ku kama Allah shi kadai, kar ku yi mai na biyu. Na'am.
وله ما في السماوات والأرض وله الدين واصبا أفغير الله تتقون.
Allahu akbar. Walahu ma fi samawati wal ard. Kuma ma fi samawati wal ard, abin da ke sama da wanda ke kasa baki ɗaya, walahu duk na Allah ne. Duk na Allah ne. Ba wani wanda ke da wani abu balle ka ce shi ma ya kamata a yi kaza nashi ne a bauta mashi. Allah shi ke da sama, shi ke da ƙasa, shi ke da kowa, shi ke da komai, shi ke yin komai. To in ka ce za ka bauta ma wani, shi mai gare? Mai gare shi? Wacan aya can da Allah ya lissafa halittun shi sai ce haza khalqullah. Duk abin da ka gani ina halitta Allah ne. To wanda kake cewa ana bauta mawa wanda ba Allah ba, shi ma ana bauta. Fa'aruni ma za khalaqal ladina min duni. Ko masu cewa akwai wani Allah da ya kamata a bauta mai, ku nuna mana shi wani Allah meye ya halitta. Ina abin da wani Allah ya halitta balle ya cancanta a bauta mai? Shi ko Allah shi ya halicce ka, ya halicci sama da ƙasa da ruwa da iska da kaza da abin da Allah ba shi ya halitta ba. Don akwai wani wanda ake ganin ya kamata a bauta mai, to a zo a nuna shi ko me ya halitta. Ko ba haka ba? Eh, a maida abin takara. A yi takara, ga akwatin Allah ga na wani Allah. Shi Allah ya yi sama, ya yi ƙasa, ya saukar da ruwa, ya ba da rana, ya ba da wata, ya yi taurari, ya yi itatuwa, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, har abin da bai lissahuwa. To in ga akwatin wani wanda ba shi ba Allah ba, an ce ana so a bauta mai, a faɗi shi kuma abin da ya yi, mu ji ta ina ya cancanta a bauta mai. Me za a faɗi? Babu ko? Saboda ka akwatin shi zero. Akwatin Allah ya cika, nashi ko zero, ba abin da zai yi, ba abin da ya halitta, to ba wanda zai zaɓe shi sai wawa, sai sakarai. Ko ɗan siyasa ne aka zo aka ce wane shi yayi kaza a garin nan, shi yayi kaza a garin nan, shi ya ɗau nauyin su wane suka yi kaza, shi yayi yara guri kaza, shi yayi musu kaza, hanya guri kaza, shi yayi kaza, ruwa guri kaza, shi ya kai abin nan. To yanzu ana so a zaɓi ciyaman ko ɗan majalisa ko gwamna, to ga wani kuma shi ma ya hito yana so, to shi fa tun da ya taso bai taɓa ba kowa ko mutum ɗaya bai taɓa ba loma abinci ba. To amma cikin su so ake a zaɓi shugaba, wa za ka zaɓa? Ga ta a fili ko? To haka ne, Allah shi ga Allah shi ya komai, shi ke maka komai kuma har yanzu ɗin nan. Ko ka ce ba ka san shi dai, to cikin ni'imar shi kake. To shi ko wani da ka ce za ka bauta mawa, ka faɗi kai kanka da za ka bauta mai, ka faɗi ni'imar da ya maka. Ba ta. To dole a bauta ma Allah in dai ana da hankali. In ko aka saki layi to an haukace, Allah ya kiyaye mu. Walahu ma fi samawati wal ardi walahu ad-dinu wasiba. Addini tabbatacce a wajen Allah yake. Duk wani addini in ba na Allah ba aikin banza ne. Inna ad-dina inda Allah al-islam. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Wanda duk yayi wani addinin da ba musulunci na Allah ba, to ba ruwan Allah da shi, ba za a karɓa ba. Afa ghayra Allah tattaqun. Haba bayan Allah, haba bayan Allah. Yanzu wani Allah za ku riƙa jin tsoro? Kuna keta doka Allah? Ku ji tsoron wani Allah, ku keta doka Allah bayan Allah. Mai hankali bai kamata ya haka ba. Afa ghayra Allah tattaqun. Wa ma bikum min ni'matin.
وما بكم من نعمة فمن الله.
Allahu akbar.
ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون.
Allahu akbar. Allah ce wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk abin da ke tare da ku na ni'ima ko menene, fa min Allah, daga Allah fa yake. Kamar dai magana da ne ɗazu, duk abin da kaga kana da shi to na Allah ne. Ranka na Allah ne, jikin Allah ya maka shi, lafiyar Allah ke baka, numfashin Allah ke baka, jin Allah ke baka, ganin Allah ke baka, ruwan da kake sha Allah ke baka, abincin da kake sha Allah ke baka. Eh? Baccin da kake Allah ya yi maka shi don ka huta. Ranar da kake gani Allah ya yi ta.
In dare yayi ka ji sanyi, ka ji daɗin bacci, Allah ne yayi daren dan ka huta. Shi ke ma ruwa ka je kai shuka, ya ta ma aiki har ka je ka kwaso amfanin gona. Kuma to akwai wani abu wanda ba kuma na Allah? Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk abin da ke tare da ku na ni'ima, wallahi ba ku ba na kowa, na Allah ne. Summa idza massakum ad-durru fa ilayhi taj'arun. Sannan kuma idan wata lalura ta shafe ku, ko ta talauci, ko ta rashin lafiya, ko ta wani matsala, fa ilaihi taj'arun, wajen Allah kuke daga murya ku kai kuka. Ko kafirin ma da ya ce bai bauta ma Allah, da ya ji matsala ta zai Allah ya yaye. Ka gani? Da matsala ta same ku sai a ce ako in mutum ya nuna ma ba ruwan shi da Allah, da ya ji bala'i sai ka je na ayi addu'a. Ba ba haka ba? Sanda yana ta walwalar shi, yana jin daɗi, yana ta shagalin shi, yana samun kuɗi, yana sokewa, bai kai kan kaman ma ya manta da Allah. Amma da bala'i ya taso shi, ko rashin lahiya, ko wani tashin hankali, sai ka je yana neman a koma ga Allah ayi addu'a. Ya zama masa kuma zuru fa ilaihi taj'aru. To wanda kuma ba ka da wani sai shi, kuma ya ce ka yi ka ƙi, ya ce ka bari ka ƙi bari, me kake ni? Thumma idza kashafa dhurra.
ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون.
Ko da ke na ga mintuna sun gaba yan kaɗan, ko kwana a nan, in Allah da gobe sai mu koma kan wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, ya motota gobe mu tafi. Allah ya mana muwafaka, Allah ya ƙara mana imani. Allah, ni'imomin da kai mana na zahiri da na baɗini, Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, Allah muna neman ƙari. Matsalolin da ke cikin al'ummar mu Allah ka yaye mana, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ka kawo mana ƙaruwa arziki da kwanciyar hankali da sauƙin rayuwa. Alfarman manzon Allah, alfarman alƙur'ani, alfarman wannan wata mai albarka na Ramadan, Allah ka taimake mu. Akwai mai tambaya ne? Na? To ya wannan ba ya tashi ga. Eh, akwai mai tambaya ko babu? Yawa. Eh. To a dan abin nan za mu yi wata magana sai ya tashi ba ko ina ba. Ya dan saurara kaɗan, minti 2. An ɗan.